Yanzu-yanzu kotu ta tasa ƙeyar Sadiya Haruna zuwa gidan gyaran hali. A yanzun nan ne dai muka samu labarin cewa wata kotu da ke a jihar Kano ta tasa ƙeyar Sadiya Haruna zuwa gidan gyaran hali, wato kurkuku. Kotun majistiri da ke a filin jirgin sama a Kano ta yanke wa Sadiyan ɗaurin watanni 6 cif-cif a gidan maza, ba kuma tare da zaɓin biyan kuɗin tara ba.
Ki bar gani wai ba zan iya ba sai da ke.
A yayin zaman kotun na yau Litinin, mai shari'a Muntari Garba Ɗandago ya yanke mata wannan hukuncin ne bisa kalaman ɓatanci da ta yi wa wani jarumi a masana'antar Kannywood mai suna Isa A. Isa, inda ta wallafa kalaman ɓatancin akan shafinta na Instagram.
Ni gwada ka kawai nake danna.
Idan za ku iya tunawa dai, a shekarar 2019 ne aka samu saɓani tsakanin Sadiya da Isa, daga nan ne kuma ta yi masa wasu kakkausan kalamai a cikin fayafayen bidiyo da ta riƙa wallafawa.
Saboda ƙauna da sanki zuciya ta rarrake.
Wannan dai na zuwa ne mako guda bayan da Sadiyan ta sanar da cewa wasu na ƙoƙarin yin garkuwa da ita, wanda wannan abu kamar yadda kuka sani an sha dambarwa a kansa.
Dukan abin da nake miki ke kwasan san
Sadiya Haruna da ta yi fice a kafafen sadarwa a wajen harkarta ta sai da magunguna da kuma yawan jan cece-kuce.
Kin ki kula da ni kina ta fama.
Wanda ko a shekarar da ta gabata ma wata kotu ta yanke mata hukuncin komawa makarantar Islamiyya bayan da hukumar Hisba ta zarge ta da bayyana tsiraici da kuma sakin baki a kafafen sada zumunta. Sai dai kuma tun bayan komawarta Islamiyyan ba a sake fitowa an bayyana wani ci gaba da aka samu a dalilin shigarta Islamiyyan ba.
Ka ya kaɗa, ka bar tunanin.
Mutane da dama sun yi tunanin cewa rigimar Sadiya Haruna da Isa A. Isa ta riga ta mutu, domin kuwa an daɗe ana rigimar. To ashe dai maganar tana nan, tun daga shi ma har an yanke wa Sadiyan hukuncin zama a gidan gyaran hali na tsawon watanni 6 cir, kuma babu zaɓin biyan tara.
Ni da wasa nake maka, na ga kara ki to baka.